Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake arzikin sake saduwa da mu a cikin shirin littafin Dakarun Tawaye, littafi na 7. Ba ku manta ba, mun tsaya a littafi na 6. To za mu tashi daga inda muka tsaya a littafi na 7. Kada ku manta, a koda yaushe kuma a kowane lokaci kuna sauraron littafin Dakarun Tawaye ne daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, sai su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da su da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. To jama'a, za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan. Jidaya ta dire tamkar wata damusa ta yi kan uwar mayu da wata zuciya tamkar dutse ba shiri. Uwar mayu ita ma ta yi kanta, suna haɗuwa uwar mayu ta kawo ma Jidaya wani makahon sara. Jidaya ta dille kamar ƙiftawar ido, ta soka ma uwar mayu a ciki, ta burma cikin, jini ya waje. Jidaya ta murza wuƙar ta figo, ta tarkato, ta tarkato gaba ɗaya kayan cikin uwar mayu suka yo waje. Uwar mayu ta kurara ihu, ta kawo ma Jidaya bahagon sara. Carab Jidaya ta riƙe hannun karas, ta haɗa da gwiwa ta karya ta, ta yi jifa da tsinanniya ta je ta haɗu da wani ƙaton dutse, dutsen ya rugurguje, ita kuma ta tarwatse. Tsabar gajiya Jidaya ta kife a ƙasa tana mai da numfashi tamkar za ta mace. Da sauri ta shaƙi wani garin magani, kawai sai ta miƙe ɗin ta sha mamaki, domin a hangame ta ƙofar ƙoƙon zurum. A guje ta faɗa ciki, ta iske ragayar ƙarfen, ta sunkuce shi ta yi waje ta hankali. Ai tana fita ƙoƙon ya rubta ya nutse ƙasa ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba. Cikin daƙiƙa 120 Jidaya ta bayyana a birnin Juffa. Kai ko da boka Adrian ya hango Jidaya riƙe da ragayar ƙarfen, sai ya kurma ihu, ya kama yi mata kirari yana cewa, wane mutum, wane aljan, mayu sun bugu, mayu sun buga da ke sun ci ƙasa, sannu uwar tawaye, uwar mazaje, jagoran adalci. Ya ɗaga murya ya ce, ki buɗe wannan ragayar, burin ki zai cika. Take Jidaya ta buɗe, wani farin hayaƙi ya fita ya sama ya mamaye ilahirin birnin Juffa har wani baya ganin wani. Jim kaɗan hayaƙin ya yaye, komai ya fito sarari danƙari. Ai sai gashi ilahirin jama'ar ƙasar Juffa sun dawo hayyacinsu, komai ya koma inda yake. Baki ɗaya jama'ar suka zube a gaban Jidaya suna masu gaisuwa da jinjina. Ta ce, ku miƙe, daga yau zalunci da bautarwa ya kau a wannan birni. Jama'ar suka ɓarke da ihu. Sai ta fidda wani farin ƙyalle mai hoton doki ta ce, daga yau wannan ita ce tutar mu, tutar adalci. Ta daka tsalle tamkar tsuntsuwa, ta tashi sama, ta dira a saman gidan sarautar Juffa, ta kama tutar. Jama'a suka ɓarke da ihu. Ta yi tsawa a kai tsit, ta ce, jama'a, wannan shine birnin farko da makwata, kuma zai zauna a ƙarƙashin mu har abada. Ta duro ta dubi Ahmad Unad, Boka Adrian, Sadauki Fawan, ta ce, ku shirya, za mu tunkari kurkukun duhu domin ceto Yarima Unais da mahaifiyarsa. Lalle ruwa da iska, tsawa da walƙiya, rintsi da tsanani, sai mun isa ga buƙatar mu. Gari ya waye, haske ya gauraye ko'ina, sai dakarun tawaye Ahmad Una, Sadauki Fawan, Boka Adrian suka yi sahu bisa wasu baƙaƙen dawakai, sun yi ɗamara mai ban tsoro, sun rataye jan ƙyalle a kafaɗarsu, suna ɗauke da miyagun kayan yaƙi masu haɗari. Kai da ganin su kasan sun shirya mutuwa. Can sai ga Jidaya akan wani ingarman doki fari sal, ta yi wani irin shiga irin na manyan dakaru. Kai da ganin ta kaga abin tsoro. Tana zuwa ta wuce gaba ta ce, mazaje, ku zo mu je. Tuni ta yi wani fitan ɓargu tamkar an cilla kibiya. Jama'ar da suka dafa mata suka rintuma a guje, suka faɗa dokar daji, suka riƙa ƙetare manyan rafuka da manyan ramuka, suna keta sahara game da tsallake tsaunuka. Tafiya ce tamkar za su je bangon duniya. Jar uba. A can birnin Jordan kuwa, a cikin falon sarauniya Juda, fada ta cika maƙil da attajirai da sarakuna game talakawa 'yan asalin ƙabilar Jodawa sun cika fadan maƙil, ana ta zuba fadanci cikin nishaɗi. Sarauniya Juda tana zaune a ƙaton karaganta na zinare mai kama da gado, inda makaɗan taushi ke shafe kiɗa mai ɗan karen daɗi gami da bushin algaita mai ratsa ƙwaƙwale. Wata shaiɗaniyar mata tana rera waƙoƙin batsa, inda wasu kyawawan mata tsirara ke ta rawa cikin salo na sarrafa gaɓoɓin jikin, suna wani tsalle, suna juyin masa game da juye-juye a bisa wasu dogayen ƙarafa, inda sarauniya Juda da 'yan majalisanta suke kallo cikin nishaɗi da annashuwa. Zubi-zubi suna kurɓan giya. Suna cikin wannan yanayi na shagala, sai suka ji an kurara ihu wanda sai da faɗin ta ɗau rawa baki ɗayanta. Kowa ya shiga cikin taitayinsa, ruɗani ya rufe kowa. Tuni dakarun da suke kai kawo.
Don ba fadar da jama'ar fadan tsaro suka zara takubba suna muzurai dankari. Ai a daidai lokacin ne kuma hasken fadan ta ɗauke dif, duhu ya mamaye ko'ina, tsananin duhu ko tafin hannu mutum ba zai iya gani ba. Jar uba, hankalin kowa ya tashi, jama'a suka fara ihu gami da hayaniya. Sai aka ji muryar Sarauniya Juda tana cewa, "Ya ku jama'a ta, lallai kowa ya zauna kuma ya samu natsuwa, domin babu wani mahaluki, mutum ko aljan, da ya isa ya ratso ƙasa ta sannan ya shigo fada ta ya ce zai cutar da mu." Kwatsam sai haske ya dawo, duhu ya yaye, komai ya dawo daidai. Sai suka kai tozali da tsohuwa Kursiya shi Umar Bokanya, kuma mahaifiyar Sarauniya Juda. Tana tsaye ranta a ɓace, idanunta sun yi jajir kamar garwashin wuta, sai jijjiya take tana cika tana batsewa tamkar za ta fashe. Haƙiƙa babu wanda bai tsorata da ganin bayyanarta a wannan yanayi. Tsoronsu ya ƙaru, fargaba ya mamaye zukatansu, domin a duk lokacin da tsohuwa Kursiya ta bayyana irin wannan yanayi, to fa babu lafiya. Da sauri Sarauniya Juda ta miƙe ta nufi mahaifiyar tana cewa, "Barka da zuwa ummata, ni da jama'a ta muna miki barka da zuwa. Ke tsohuwa, muna miki barka da zuwa." Tsohuwa Kursiya ta daka ma Sarauniya Juda tsawa ta ce, "Ke sakariya, wato ke da 'yan majalisunki, giyan mulki ya ɗibe ku, daɗin duniya ya mamaye ku, har kun manta da maƙiyanku masu yunƙurin ɗaga tutar tawaye." Jin haka Sarauniya Juda ta shiga wani yanayi na tsoro, tsoro ya bayyana a fuskanta. Ta kalli mahaifiyar ta ce, "Ummata, ki sanar da ni menene ke faruwa, ba ke ce kika ce in bar miki lamarin ba? Wannan shi dalilin sakankancewa ta." Tsohuwa ta kurma ihu ta ce, "To ni da ke mun tafka babban kuskure, domin Jidaya dakarunta sun ƙwace birnin Juffa, sun kashe jama'ar mu, sannan Jidaya ta je har kogon Zulum ta yaƙi sarauniyar Mayu ta hallaka ta. A halin yanzu ta dawo ma jama'ar birnin da ruhinsu, komai ya daidaita, ta kuma karya tutar mu, ta kuma kafa farar tuta mai taken adalci." Kar uba, a jin haka sai Sarauniya Juda ta ɓarka ihu ta ce, "Lallai ya zama wajibi in kifar da jama'ar birnin Juffa. Tabbas ƙasan wannan birni ba zan bar shi ya rayu ba." Tsohuwa Kursiya ta ce, "A ‘ya'yata, ba nan ne matsalar take ba. Ki sani muddin kika ce za ki riƙa yaƙar ƙasashen da Jidaya ta ƙwata, to ke ce za ki faɗi, domin za a wayi gari da kanki kin kifar da ilahirin ƙasashen da suke mallakinki. Kin ga ba buri ba kenan." Jin haka sai Sarauniya Juda ta kalli Kursiya ta ce, "Ya ke ummi na, yanzu menene mafita?" Tsohuwa ta ce, "Mafita shine mu yi duk yadda za mu yi mu tarwatsa dakarun tawaye, kuma mu tabbatar mun kashe Jidaya. In ba haka ba, to ko wata rana sai Jidaya ta zauna a wannan karaga." Ta nuna karagar Sarauniya Juda jibge. Sarauniya Juda ta ce, "Ƙarya ne, har abada babu wanda ya sai zauna a bisa karaga ta, kowane ne sai ya hallaka." Ta zare wata ƙaramar wuƙa ta ce, "Na rantse da kaifin wannan wuƙar sai na yanka Jidaya yankan rago." Ta yi tsawa ta sami sambatu tana dantama tana hanhama, ta riƙa ambaton wasu sunaye irin na aljannu ɗaya bayan ɗaya. Wasu munanan aljannu suka riƙa hudo ƙasa suna fitowa, sai da aljannu 10 suka bayyana masu tsananin muni. Sarauniya zuwa ta ƙare musu kallo ce, "Kai dakarun mutuwa, ku sani wasu jama'a na bil'adama sun addabi jama'a ta har suna kiran kansu dakarun tawaye. Lallai ina so ku saro min kawunansu ku kawo min, kuma ku sani duk wanda ya nasara ya saro kan mutum ɗaya daga cikin dakarun tawaye, kuma duk wanda ya yi wannan nasara a cikinku, to ni kuma zan ‘yanta shi ya zamo da ba bawa ba, in ba shi tarin dukiya, sannan in ba shi kyautar mata 40, ‘yan mata kuma ba tsofaffi ba." Jar uba. Ko dakarun aljannun nan suka ji albishir na sarauniya, sai suka kamu da tsananin murna, suka kwarara ihu a lokaci guda, suka tsuke bakunansu a tare su da Sarauniya Juda. A tare suka yi wa Sarauniya Juda, suka ce da Sarauniya Juda, "Daga yau, daga yanzu ki rubuta a cikin kundin tarihin ki cewa tarihin dakarun tawaye ya zo ƙarshe." Kawai sai suka ɓace ɓat. Su ko dakarun tawaye sai da suka yi tafiyar wata 3 ba yaɗa zango, babu bacci ko tsayawa, hatta abinci suna gudu ne suna figan 'ya'yan itatuwa suna ci. Kar uba. Ai a kwana 31 ne suka hango suka yaɗa zango a tushen wani shirgegen dutse mai tsananin tsawo da faɗi tamkar za su taɓo sama. Suna zaune sun kewaye wuta a wannan lokaci suna gasa wata barewa, nama ya gasu sun fara ci. Kwatsam sai suka ga wutar da suka kewaye ta mutu tulmus, tamkar an watsa mata ruwa, alhali babu abin da aka watsa mata. Ganin haka fa dakarun tawaye suka miƙe tare da zare fararen ƙarfe jab, kamar daga sama baƙaƙen aljannun nan guda 10 suka bayyana a gaban dakarun tawaye.
Dakarun tawaye suka ƙare ma aljannun nan 10 kallo, suka gansu girmansu da muninsu ya kai ƙarshe, idanunsu na fidda wani farin haske mai illa, ƙafafunsu wasu tafka-tafkan ƙofatai ne tamkar tushen ƙatuwar rimi. Ko da aka ɗauki daƙiƙa 5 ana musayan kallo, sai shugaban aljannun nan mai suna Dirgam ya ɓarka ihu mai amo, sannan a fusace dakarun tawaye ya ce, kai tsinannu, wai ku ne kuke tada hankalin sarauniya Juda? Ku ne kuke yunƙurin tawaye? Ya ɗaga murya ce, to lallai ku sani yau ce ranar ku na ƙarshe tabbas a wannan guri kuma a wannan yanki. Za mu kashe ku mu binne gawarku ta yadda tarihin kuma ba zai ƙara motsawa ba. Jin haka Jidaya uwar tawaye ta daka matsa ta ce, kai wawan aljan, shin ka ɗauka kyanwa za ta ba kare tsoro ne? Ko ko kare zai firgita kura ne? Ko ko kura za ta ba zaki tsoro ne? Sai ta tare da munar aljan Dirgam da tsinin takobi ta ce, kai tsinan ne fanɗararre, ka sani dakarun tawaye zakuna ne, in dai suka tunkari maƙiya to ba sa ja da baya, kuma ba sa tsoron mutum ko aljan. A ƙarshe ta murmushi ta sassauta murya ta ce, ka sani babu wani mahaluki da zai iya tsayar da dakarun tawaye a ƙasar Jordan, domin tutan mu ta yi sama ta yi tsawa ta ce adalci a ƙasar Jordan dole ne. Jar uba kalaman Jidaya sun ƙona ran aljannun nan tsabar fusata har huci suke, jikunan na fidda hayaƙi. A tare suka fidda wasu gatura masu tsananin kaifi da faffaɗan baki, suka yi gunji a fusace suka afka ma dakarun tawaye. Oho, nan fa aka haɗa kwaram kwaɗam aka yi karan ɓattan ƙarfe, jini ya kwaranye da tsoka, inda aljanun nan suka rabu gida biyar, ma'ana kowane dakaran tawaye aljannu biyu suka kama suka mai danga, inda suka kalmi sayan hare-hare. Sadauki Fawan aljannu biyu suka tasa shi da miyagun hare-hare ta sama ta ƙasa, shi kuma yawan da yana gocewa game da zillewa yana mai da martani na yankan shakku. Suna cikin baƙin gumurzun ne ɗaya daga cikin aljannun ya shammaci Fawan ya kafta masa sara a ka, nan aljanin ya sha mamaki, tashi gatarin ya yi tsalle tamkar ya sari dutse. Gatarin ya ƙwace a hannun aljanin ya yi sama tabɗijam cikin hanzari irin na walƙiya. Sadauki Fawan ya dunƙule hannunsa ya kirɓa ma aljanin nushi a ƙirji. Aljanin ya yi baya carab, Sadauki Fawan ya damƙi gatari bai ba jira ya tarwatsa aljanin a ka tamkar ya ɓara kabewa, haka ya ɓara kan aljanin gida biyu, jini ya feshi ko ina. A fasace ɗaya aljanin ya kawo Fawan wani makawan sara, da sauri ya kauce tare da mai da martani cikin zafin nama. Wayyo! Ya karta ma aljanin sara a ciki tamkar an yaga leda, haka ya fafara cikin aljanin, kayan cikin tsinanne suka yi waje, ya faɗi matacce tabɗijam. Shi ko jarumi Ahmad da aljanunsa sai da suka yi sama suka yi tsabar kai sara da suka, sai da takubbansa suka dakushe. A ƙarshe ya gane kaifi da tsini ba zai yi tasiri a jikin aljannun ba, saboda haka ya sauya salo ya jefar da makamin, sannan ya ja da baya kurara ihu. Aljannun suka runtumo a guje, shi ma ya kansu suna haɗuwa suka kawo masa sara a tare, ya kauce ya kita tsakiyarsu. Sharaf ya ɗauki ƙugun aljani ɗaya ya sama da shi a lokacin ɗayan ya kawo masa sara. Sadauki Ahmad ya sa ƙafa ya banke shi ya je da wata bishiya, bishiyar ta karye ta danne aljanin, inda Ahmad ya tsandara aljanin ya yi sama da shi ya daka da ƙasa. Ya sako aljanin, wuyan aljanin ta karye. Ahmad ya sa ƙafa ya take ƙirjin tsinanne, tuni ya fasa ƙirjin shege. Shi ko wancan aljani da bishiya ta danne ya yi yunƙurin ya jijjiga bishiyar ya miƙe. Sannan ya rarumi ƙatuwar bishiyar ya yi kan Ahmad da ita, ya yi nasarar dagargaza ma Ahmad bishiyan a ka jar uba. Tuni bishiyar ta dagargaje ta ɗaiɗaita, amma Ahmad na nan ƙiƙam kamar dutse. Shi kansa aljanin ya tsorata kafin ya wani yunƙuri carab Ahmad ya tafi maƙogwaronsa ya matse iya ƙarfinsa, fas ya fasa maƙogwaron, jini ya ɓata mar fuska. Oho, Boka Adrian shi da aljannu biyu su kuma suna nuna bajintarsu ne ta hanyar yaƙan juna da ƙofofin tsafi, inda suke turo ma junansu masifu kala-kala. Aljannun nan suka haɗa hannayensu guri guda suka watso ma Boka Adrian wata gagarumar iska wacce tsabar ƙarfinta duk bishiyar da ta yi karo da ita jijjige bishiyar take har jijiyanta ta yi gaba da ita, haka take sungumar dutse komai girmansa. Boka Adrian babu yadda bai yi ba domin ya tare wannan masifar guguwa, amma sai da ta afka masa inda ya riƙa jin ruwan duka ta ko'ina, duwatsu da itatuwa suka yi mai rubdugu har ya baje a ƙasa, inda guguwar ta riƙa yunƙurin sunkutan shi ta yi gaba da shi, amma sai ya sabi karanto wasu talasuman tsatsuba, waƙoƙi ne masu nauyi, saboda haka guguwar ta kasa dole ta ɓace. Da ƙyar Boka Adrian ya miƙe ya yi jina-jina yana layi kamar zai kife a ƙasa. Ganin haka abokan karawan suka ɓarke dariya, cik suka daina dariyan, tsoro ya bayyana a fuskokinsu. Sun yi yunƙurin ɗaukar mataki amma sun makara. Ba komai ya dagula lissafin shaiɗanun ba face bayyanar Boka Adrian a gabansu tsulum tamkar walƙiya, yana riƙe da wata baƙar wuƙa mai dafi. Tuni ya burma ɗaya a ciki ya figo hanjin tsinanne.
Inda ɗayan ya kurma ihu ya kawo masa sara a makance, boka Adrian ya sunkuya saran ta wuce kamar walƙiya, ya kafa ma tsinanne baƙar wuƙan a maƙogwaro. Ya bar wuƙan ba tare da ya zare ba, aljanin ya riƙe wuƙar ya kasa zarewa, take jikinsa ya kama kumbura ta ko'ina kamar ana sa masa iska. Fas ya fashe ya tarwatse, namansa ya ɗaiɗai a sama. Jibgi, Sadauki Unad sun kai ruwa rana da aljannunsa, inda ya riƙa tasa su da farmaki tamkar ruwan saba. Kai sara da suka yake ba ƙaƙƙautawa, inda ya takura aljannun nan, ya ƙuntata su, ya takura su, ya toshe musu duk wata ƙofar tsira. Tabbas idan aljani ya taka wuta sai tsalle, domin suna cikin wannan arangama ne Sadauki Unad shammaci ɗaya daga cikin aljannun nan ya kifa mai mari, jar uba, tsabar ƙarfin marin sai da gaba ɗaya haƙoran aljannun nan suka fice. Aljanin ya ruɗe ya fita a hayyacinsa, kafin ya dawo hayyacinsa Unad ya soka mar mashi a ƙahon zuci. Take sulale ƙasa matacce. A fusace ɗaya aljanin ya kawo masa sara, carab Unad ya riƙe takobin da ƙarfi ya fizge takobin ba jira ya soka ma aljanin, aljanin ya tarwatse. Ahmad, Unad, Sadauki Fawan, Boka Adrian sun gama kashe abokan karawansu sun koma gefe suna mai da numfashi game da zura ma Jidaya da shugaba Dirgam idanu, inda suke uwar watsi suna masu musayan takubba. Tabbas Sadauki Dirgam jarumi ne, domin ita kanta Jidaya ta san ta yi gamo da alaƙaƙai, domin sai da suka ɗau tsawon daƙiƙa 160 suna gogawa ƙarfe da ƙarfe, dantse da dantse, ƙashi da ƙashi, amma babu wanda ya nasara akan abokin karawansa. Tamkar ba su da ƙashi haka Jidaya da shugaba Dirga suke sarrafa jikkunansu suna tsakiyar dambalwan ne Dirga ya shammaci Jidaya ya sheƙa mata sara a gadon bayanta, bayan ya dare jini ya tsartuwa, tsabar zafi da zugi Jidaya ta kwarara ihu kafin ta rufe baki. Sadauki Dirga ya sa ƙafa ya banke ta saboda ta daki da wata bishiya ta faɗo ƙasa ya rab, ko motsi ba ta yi tamkar gawa, ga jini na bulbula daga bayanta. Nan fa hankalin Ahmad, Unad, Fawan da Boka Adrian ya tashi, a tare suka rabka ihu game da zara takobi suka yi kan shugaba Dirga da niyyar mai rubdugu. Kayya, rashin sani ya bi dare duhu, domin da san san masifar da suka tunkara da ba sai kuskuren tunkaransa ba, domin suna haɗuwa suka tasa shi da sara da suka, amma sai ya zamo tamkar suna saran dutse. Wata Dirga baya jin sara da sukan, sai ya suka gaji da sara da sukansa sai ya kwarara ihu, ya wani girgiza, take ƙara girma ya ƙara tsayi ya farmake su tamkar fusataccen kumurci. Kayya, ai tuni ya musu mummunan raunuka, ya yanki Almad a kafaɗa, ya karta ma Fawan sara a ƙirji, ya soka ma Boka Adrian tsinin takobi a ciki, inda ya sheƙa ma Unad sara a cinya. Dukkan sun jigata, tilas suka ja da baya suna zubar da jini game da haki. Shugaba Dirga ya kwarara ihu sannan ya kece da dariya, ya nuna su ɗaya bayan ɗaya da tsinin takobi cikin kakkausan murya ya ce, kai tsinannu, ku sani kun tafka babban kuskure da kuka kashe min jama'ata, lalle yau za ku san takun aljan daban da na ɗan adam, daga ku har shugaban tawayen naku ni ne zan kashe ku. Kalamansa sun harzuƙa dakarun tawaye, suka ƙara cijewa suka kwarara ihu sannan suka gyara riƙon makaminsu, inda Ahmad ya daka ma shugaba Dirga tsawa ya ce, kai tsinanne, ka sani ba za ka iya kashe mu ba, lalle mu ne za mu kashe ka mu binne gawanka a wannan yanki. Ya daga murya ya ce, abokai ku shirya, lallai a wannan karan kada mu ba shi daman ci gaba da rayuwa, mu kashe tsinanne. A fasace baki ɗayan suka kwarara ihu suka yi kan shugaba Dirga, inda shi kuma ya yi wani murmushin mugunta ya buɗa inda ya gama ƙirge su a matsayin gawawwaki, jira kawai yake su ƙaraso ya yi musu kisan gilla. Shaura ƙiris su afka masa sai suka ji wani tsawa gami da musu kashedin kar su afka ma shugaba Dirga. Cik suka tsaya suka yi tirza, ƙura ta tashi ta turnuƙe sama ta rufe komai. Bayan giftawan daƙiƙa 5 sai ƙuran ta yaye, komai ya fito fili. Kar uba, ai sai suka ga Jidaya uwar tawaye a tsaye ƙigan fuskanta a murtuƙe babu alamar sassauci, gashin kanta na yawo a iska. Ba ma Sadauki Fawan ba, hatta shugaba Dirga da yake aljani sai da Jidaya ta firgita shi ta ƙare mata kallo ya kwara ihu ya ce, ke tsinanniya, tabbas ke shaiɗaniya ce kuma ke annoba ce, amma fa ki sani an ƙaddara mutuwarki a hannuna. Ya ɗaga murya ya ce, ke tsinanniya, taho ni da ke mu gwabza domin a san wa zai mutu sannan wa zai rayu. A fusace Dirga da Jidaya suka kwarma ihu suka yi kan juna suna burari, sai da ya rage shaura taku 4 su haɗu sai suka daka tsalle suka haɗu a sama suka sarƙe da azababben yaƙi tabɗijam. Sai da suka yi daƙiƙa 10 suna goga faɗa a sama tamkar tsuntsaye, a tare suka duzo wani ƙura ya tashi tamkar fitan kibiya. Jidaya ta shammaci aljani Dirga ta sheƙa man naushi a maƙogwaronsa, jar uba, ban dukan rabin.
Wani dukan rabin kansa ne domin cik numfashinsa ya tsaya, komai na jikinsa ruwa da jini suka daina aiki na tsawon daƙiƙa 2. Firgigit ya dawo hayyacinsa, ya yi wani yunƙuri da niyyar kai farmaki, sai dai kash, ya makara, domin tuni Jidaya uwar tawaye ta soka masa tsinin mashi a idonsa na dama, ta fasa idon. Tsaran masifa ya kurara ihu a fusace, kawo mata sara, ta damƙi hannun ta sheƙa masa sara, kil ta datse kafaɗan tsinanne. Ya ƙara kwarara ihu a lokacin da ta mai gaba ɗaya ta tsira masa mashi a cikin bakinsa, mashin ya burma kansa take aljani Dirga ya yi tsalle ya sulale ƙasa matacce. Jidaya ta yi lu kamar za ta faɗi, amma sai ta dake ta kurara ihu ta kalli abokan tafiya ta ce, ku sani aljani Dirga ba ƙaramin sadaukin aljani ba ne, domin tunkaransa da yaƙi daidai yake da tunkaran dakarun sadaukan aljannu 70,000, domin shi jinsi ne na aljannun farko. Ta ɗaga murya ta ce, ko ma dai shi wane ne, yau tasa ta ƙare. Ta ƙara kwalma ihu sai ta cigaba da tafiya ta ƙarasa gurin da suke gasa barewansu. Kafin zuwan aljannun nan ta zauna ta ɗauki tulun ruwa ta kwankwaɗa ta ajiye, sannan ta yagi cinyar barewar kar uba. Cikin daƙiƙa 5 Jidaya ta cinye cinyar barewar, hatta ƙashi bata rage ba. Ta ƙara kankamar ruwa ta kalli Unad, Ahmad, Faran da Boka Aryan, kawai sai ta kife a ƙasa take ta kama bacci. A lokacin ne su kuma suka zauna suka yi ma junansu magani, sannan suka ci abinci. Ko da suka samu natsuwa sai suka duba bayan Jidaya domin su yi mata magani, amma sai suka sha mamaki domin sun nemi raunin da aka mata sun rasa. Suka kama da ɗan mamaki, sai Sadauki Faran ya ce, sam kar ku ji mamaki, domin shu'umancin Jidaya ya zarce haka. A haka suka yi tattaunawa har bacci ya kwashe su, ba su farka ba sai bayan kwanaki 3. Suka nemi abinci sannan suka yi harama suka ci gaba da tafiya. Sai suka yi tafiyar watanni 3 jib suka isa kurkukun duhu jar uba. Wani mahaukacin gini ne wanda aka yi shi da duwatsun wuta, tsayi da faɗinsa ko ba zai misaltu ba. Wani abin mamaki sai suka ga ƙatuwar ƙofar kurkukun a buɗe, babu wasu dakaru masu tsaro, hasali ma baki ɗaya yankin shiru tamkar babu wata halitta a gurin. Tamkar dakarun dankali dakarun tawaye suka kalli juna. Jidaya ta ce, ku sani maƙiya sun ɗana mana tarko, a halin yanzu zaɓi ɗaya ne gare mu cikin biyu, ko dai mu faɗa tarkon muna sane domin neman nasara, ko kuma mu juya da baya domin faɗuwa ta nuna gazawarmu. Ta kalli abokan tafiya ta ce, ku shirya. To fa da jama'a. Sarki Ahmad ya ce, lallai zaɓi ɗaya ne gare mu, mu cusa kanmu cikin kurkukun duhu komai ta fanjama-fanjam. Jidaya ta ce, abokai kowa ya amince? Baki ɗaya suka amsa cewa ai babu karaya ba ja da baya, kawai mu afka. Jin haka Jidaya ta yi ma kurkukun tsinke ta faɗa cikin kurkukun suka rufta mata baya. Ai a nan lokacin Ahmad ya ce, lallai zaɓi ɗaya ne gare mu, ko mu cusa kanmu cikin kurkukun duhu komai ta fanjama fanjam. Jidaya ta ce, abokai kowa ya amince, kowa ya amince? Baki ɗaya suka amsa da cewa ai babu karaya ba ja da baya, kawai mu afka. Jin haka Jidaya ta yi ma kurkukun tsinke ta faɗa cikin kurkukun suka rufa mata baya danƙari. Ai ko da suka shiga cikin kurkukun sai suka sha mamaki, domin a maimakon su same shi da tsananin duhu sai suka riski cikinsa da masifan haske tantarwai, sannan ma keken gini ne tamkar ƙaton birni wanda aka kewaye shi da wasu manyan gine-gine, sannan ga wasu hanyoyi birjik sama da 700. Ko dakarun tawaye suka kai tsakiyar kurkukun sai suka tsaya cik suna tunanin wacce hanya za su bi. Kwatsam sai suka ji wata kakkausan murya na cewa, barkanku da zuwa kurkukun duhu mai taken da'iran ajali. Sai aka kama babbaka dariya mai amsa kuwa wanda ilahirin gidan ya riƙa ɗauka ta ko'ina dariyar ake babbakawa. Nan fa dakarun tawaye suka kama waige-waige, can aka daina dariyar tsawon daƙiƙa 5, sai kuma wata kakkausan murya ta kama cewa, ya ku dakarun tawaye, ku sani kun kawo kanku zuwa ga ajalinku, tabbas a yau ɗayanku ba zai tsira ba, ya zama dole ku mutu a wannan gida. A fusace da ce, kai, wani wawan ne, wani wawan ne kuma wani sakaran ne, wani malalacin ne ya ɓuya yana kalaman jarumta? Ta ɗaga murya ta ce, to in kai jan namiji ne, in kai jarumi ne, in za ka iya karawa da dakarun tawaye, to ka bayyana kanka, kai ka bayyana kanka kai da jama'arka, ni kuma na maka alƙawarin zan ba ku tsarabar mutuwa kai da jama'arka. Dankali da alamun kalaman Jidaya ta harzuƙa mai wannan murya ya kwarara ihu, sannan aka rabka tsawa, aka saki tsawa. Ai sai ga dakaru sun shiga ɓalɓalowa ta ko'ina daga saƙo da lungu na wannan gida. A sukwane suke bisa manyan dawakai tamkar giwaye, a sukwane suke suna kwalma ihu, kowannensu yana riƙe da miyagun makamai. Ganin haka Jidaya ta rabka ihu ta ce, dakaru, ku shirya shirin tunkarar maƙiya, ku kiyaye da abubuwa guda 5: idanu, kunni, baki, hannuwa da ƙafafu. Ku saurari takun maƙiya, hanci Kunni ku saurari takun maƙiya, hanci ku shaƙi numfashin abokin gaba, baki ku yi tsawa ga tsinannu, hannu ku farmaki maƙiya, ku tilasta musu mutuwa, sannan ku yi amfani da ƙafafunku wajen banke ko ma wane ne. A daidai wannan lokacin ne haske ya ɓace, duhu ya mamaye kurkukun. Ko da haske ya ɗauke, duhu ya mamaye ko'ina, sai hankalin dakarun tawaye ya tashi domin ba sa ganin ko tafin hannunsu. Wani babban tashin hankali suna jin ƙaran tahowar abokan gaba. Kayya! Jidaya ta kira sunan Boka Ajidiyan ya amsa ta ce, shin za ka iya samar mana da haske a bisa alƙalman tsafi? Boka Ajidiyan ya ce, a'a, lallai sha'anin nan ya fi ƙarfina kuma ya zarce sani na dankari. Ai cikin sauri Jidaya ta sanya hannunta ta ciro wasu fararen ƙwallaye guda biyar ta watsa su a sama, tana mai cewa, dakaru, ku yi amfani da basiran ku wajen kama abin da na wurga sama. Tuni suka baza kunnuwa suna sauraron motsin. Carab Ahmad da Una suka damƙi daidai, shi ma Boka a gidan ya cafi nashi, shi ko Sadauki Fawan a fuskansa ƙyallen ya sauka sai ya kama. Da sauri suka ɗaura ƙyallayen a fuskokinsu suka rufe idanunsu. Jar uba, tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, tamkar ana haka. Tamkar rana haka haske ya mamaye ko'ina inda suka yi turari da maƙiya na dab da afka musu dankali. A tare kuma a lokaci guda dakarun tawaye suka duka da manyan garkuwan da ke hannayensu tamkar ɓarnan iska, haka suka kakkaɓo maƙiya ƙasa, dawakan suka razana suka yi baya a tsorace. Hakan ne ya haifar da karo inda dawakan suka riƙa kifar da mayaƙa kai yasa. Ai a wannan lokaci dakarun tawaye suka fantsama duniya, suka riƙa sarawa da kuma suka fantsama duniya, suka riƙa sara da soki kirkisa suke ba ji ba gani. Duk inda suka yi kora sai ga maza na zuba a ƙasa, jini na kwarara jibgi. Sadauki Fawan da Boka Ajirayan sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun dirhafi maƙiya suna musu kisan gilla. Haka yake a wajen Ahmad da Unad, kisa suke ba shari'a tamkar aradu, haka suke jiran magayyan maƙiya su tarwatsa su game da aika da wasu lahira. Yaƙi ya yi ƙamari kuma lamarin ya ta'azzara domin ilahirin kurkukun ya ɗauki rawa, inda sassan gine-ginen gidan ya fara rushewa, wani yankin ya kama da wuta. Ganin haka Jidaya ta sulale ta shiga gidan tana neman inda aka ɗaure Sadauki Unais da mahaifiyarsa. Kwatsam sai ta hango su an ɗaure su da sarƙa, ga wasu furɗa-furɗan mazaje kimanin su 10,000 sun kewaye su da takubba za su musu rubdugu. Kai! Jidaya ta daka min tsawa ta nufe su a guje takobinta a zare, inda su kuma suka zuba mata ido. Saura bai fi taku 20 ta isa gare su ba sai ƙasa ta rubta, wani wawa keken rami ya wanzu a tsakaninsu. Jidaya ta kalli wawa keken ramin da ya mata iyaka da su Yarima Unais sai ta ga zurfinsa ya wuce tunanin mai tunani, ga kuma tsananin faɗi, tabbas ba za ta iya tsallakawa ba, in kuma ta faɗa ciki za ta hallaka. Hankalinta ya tashi, shugaban dakarun nan da suka kewaye su Yarima Unais ya bushe da dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska irin Jidaya ya ce, ya ke uwar tawaye, ki sani a gaban idanunki zan kashe Unais da mahaifiyarsa, kuma babu abin da za ki iya yi. Ya ƙara bushewa dariya, ran Jidaya ya ɓaci, kawai sai ta nuna ƙaton ramin tare da kiran wata tsarkakakkiyar kalma dankali. Take ramin ya riƙa cikowa da ƙasa yana tasowa. Kai ko da shugaban dakarun ya ga ramin nan na neman cikewa sai ya rabka ihu, sannan ya nuna Jidaya. Take wani haske ya fita daga ƙirjin shi. Ya fita daga ƙirjin shi, ya daki ƙirjinta sai da ta yi sama ta faɗo tin. Ya nuna ramin, take wani ruwa ya mamaye ramin ya zamo kamar wani teku. Sannan ga wasu muggan kadoji da dorinar ruwa suna yawo a saman ruwan suna yaƙin munanan bakunansu. Jidaya ta ƙare wa miyagun halittun kallo, tabbas akwai haɗari. Shugaban ya ƙara bushewa dariya ce, Jidaya ke yarinya, ki sani na fi ƙarfinki a kowane fanni. Lallai ki sani ba ki da ƙarfi da zaren Lallai ki sani ba kya da ƙarfin da za ki iya tunkara ta. Da zaran na kashe Unais da mahaifiyarsa. Kalaman sun ɓata ma Jidaya rai, ta kwarma ihu ta ja da baya ta girgiza garkuwanta ta jefa shi ya tafi a sama tamkar tsuntsu ya nufi wawakeken ramin. Jar uba, ai a guje Jidaya ta yi bayan garkuwan ta cimma ta daka tsalle ta haye saman garkuwan. Take garkuwan ta tsallake wawakeken ramin kamar walƙiya tamkar diran aradu. Jidaya ta dira a tsakiyar tsinannu tamkar mayunwaciyar damusa. Ta daka wa maƙiya tsawa suka tarwatse gayyan tsinannu da sara ta hau gayyan tsinannu da sara da suka, kisa take musu irin na gayya. Cikin daƙiƙa 10 ta kashe kowa sai ya rage saura Jidaya da su shugaban dakarun. A fusace kawo ma Jidaya sara caraf ta damƙi hannun kamar kara aka ta karya tsinanne ya kwarara ihu. Ta sa ƙafa ta banke shi ya sama ya faɗa ƙaton ramin nan take ya hallaka, ramin kuma ya cike. Jidaya, Yarima Unais, Sarauniya Uzliya suka rankaya a guje suka nufi inda Jidaya ta bari. Ana fama.
Inda Jidaya ta fari ana faman gwabza yaƙi tsakanin Sadauki Fawan, Ahmad Unad da Boka Adrian. Sadauki Fawan sun kashe kowa, suna isa gare su sai gidan ya ɗauki rawa yana wani girgiza ta ko'ina. Jidaya ta ce, "Abokai, mu je." Jidaya, Unad da Ahmad, Yarima Unais, Fawan da kuma Gimbiya Uzliya suka rankaya a guje suna gudu, gidan na rushewa, wuta na ƙara toroko. Suna gama ficewa a cikin kurkukun sai wutar ta mamaye ko'ina sannan ta rubta ƙasa. A lokacin ne dakarun tawaye suka tsaye a wani falalin dutse suna kallon junansu, fuskokinsu cike da murna samun nasara. Can suka rungume junansu tsawon daƙiƙa, sai Sarauniya Uzliya ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Gaishe ku dakarun tawaye." Ta kalli Jidaya ta ce, "Jinjina a gare ki ya ke uwar tawaye, ku sani rusa wannan baƙin kurkuku tamkar mun tono zakanya ce mai 'ya'ya a raminta. Tabbas Sarauniya Juda za ta farmake mu tamkar yunwatacciyar macijiyar ta shekara ba ta ci abinci ba." Sai ta yi shiru tana mai da numfashi ta ce cewa, "Amma domin ƙara ma Sarauniya Juda fushi, za mu tunkari birnin Zafar domin mu ƙwaci birnin, mu karya tutar Jodawa, tutar zalunci, mu kafa tutar tawaye, tutar adalci." Jar uba. Ko da Sadauki Fawan ya ji kalaman Sarauniya Uzliya sai ya kurara ihu, ya dubi Sarauniya Uzliya ya ce, "Ke sarauniyar zamani, shin kanki ya kwance ne ko kin rasa tunaninki ne da yake nan da yake neman hallaka mu tun kafin cikar burinmu? Shin kin san birnin Zafar kuwa? Shin kin san wane ne Sarki Zafir, ko kin san adadin yawan sadaukan da ke wannan birni?" Sarauniya Uzliya ta ce, "Na sani, tabbas na san komai." Ta ɗaga ta ce, "Birnin Zafar shine birni na 10 a ƙasar Jordan, yana ɗaya daga cikin manyan biranen da Sarauniya ke taƙama da shi, domin birni ne da ke taƙama da zunzurutun sadaukai masana sirrin yaƙi sama da miliyan 1000, kuma kowane dakare ɗaya a birnin zai iya yaƙar gari guda, ya tarwatsa gari a cikin daƙiƙa 900. Sannan sarkin birnin wani shaiɗanin mutum ne hatsabibi kuma jarumi ne na ƙarshe, domin shi kaɗai yakan fuskanci gayyan sadaukai 100,000 kuma ya galaba a kansu." Ta ƙarashe maganar ta cewa, "Tabbas tunkarar birnin Zafar da yaƙi tamkar tunkarar ajali ne, amma ya zama dole sai mun fuskanci mutuwa gaba da gaba domin neman 'yanci." Jin haka sai hankalin dakarun tawaye ya tashi, domin bayanan da Sarauniya Uzliya ta yi ya girgiza jarumtarsu. Suka kama kallon juna cikin fargaba. Ganin haka sai Jidaya ta yi tsawa ta ce, "Mazaje, ku shirya shirin yaƙi. Lallai ko da ana ruwan kibbau za mu tunkari birnin Zafar da balbalin bala'i, mu farmaki jama'ar ƙasan har sai sun sallama sun miƙa wuya a gare mu." Kawai sai ta taka tsalle ta haye dokinta, dokin ya yi rimi gami da haniniya. Tun a sama ta ce, "Ku zo mu je." Ta zaburi doki ta yi yamma. Unad, Ahmad, Sarauniya Uzliya, Boka Adrian, Sadauki Fawan da kuma Yarima Unais suka zaburi dawakan suka yi bayan Jidaya uwar tawaye. Tafiya ce ta kwana ɗaya da uni guda, amma a cikin sa'a 5 sai ga su a jikin katangar birnin Zafar. Nan suka ja daga. Jidaya ta rubuta takarda ta ba Sadauki Fawan ya kai ma Sarki Zafir, sarki mai mulkin birnin Zafar, jar uba. Lokacin da Sadauki Fawan ya shiga cikin birnin sai tsoro ya kama shi, ya ji a ransa cewa da wuya su kai labari a wannan karan. Ba kuma ya firgita Sadauki Fawan face ganin irin ƙiran jama'ar birnin suke, wasu ɗika-ɗikan mutane ne tamkar mutanen farko, kai da ganin su kasan sun gaji jarumta. Tsoro ya ƙara mamaye Sadauki Fawan. Lokacin da ya shiga fadan birnin Zafar, dakaru ne kamar ƙasa, suna cikin ɗamaran yaƙi mai ban tsoro, sun yi ta jim kamar shaiɗanu. Lokacin da ya miƙa takarda aka karanta daga Jidaya uwar tawaye zuwa ga Sarki Zafir: "Sarki, lallai ka sani ni da jama'a ta mun sauka a ƙofar birnin ka, kana da zaɓi biyu, ko dai ka sauka a kan gadon ka miƙa wuya a gare ni, ka karya tutar kuɗin zalunci domin mu kafa tutar adalci, ko kuma kai da jama'a ka ku mutu mutuwa irin na karnuka." Dankali wannan kalamai sun harzuƙa Sarki Zafir da jama'arsa. A tare suka kwarara ihu, inda dandatsan dakaru suka yo kan Sadauki Fawan za su yi mai rubdugu. Kai! Sarki Zafir ya daka mai tsawa ya ce, "A'a, kada ku taɓa shi, shi ɗan aike ne, kuma ɗan aike ba shi da laifi." A fusace ya kalli Sadauki Fawan ya ce, "Kai tsinanne, ka je ka gaya ma uwar tawaye ta shirya shirin kawar da ajali." Lokacin da Sadauki Fawan ya koma ya sanar da Jidaya, sai Sarauniya Uzliya ta ce, "Lalle kowa ya sani za mu yi yaƙi ne mai taken fitar rai, domin mai tsawon kwana ne a cikinmu zai shiga wannan birni." Jin haka Jidaya ta ce, "Babu wanda zai mutu a cikinmu." Ta ɗaga murya ta ce, "Dakaru, ku shirya shirin karɓan horon yaƙi na musamman." Kawai sai ta zage takobi ta fara sarrafa su, tana wani tsalle gami da kai sara da suka, tamkar babu ƙashi a jikinta. Haka Jidaya ta riƙa sarrafa sassan jikinta, haka dakarun da suka jarrabinta suna aikata duk wani abin da Jidaya ta aikata. Sai da ta ɗauki tsawon sa'a 3 cur sannan tana wannan horo na musamman, inda tsabar gajiya suka fara sarewa, ƙafafun suka fara barazanar karyewa, suka fara barazanar kasa ɗaukansu ɗaya bayan ɗaya sai da suka zauna. Ita ko Jidaya a lokacin da ta fara ɗaukan zafi, ta da ƙura, iska ta riƙa kaɗawa tamkar aljana, haka take tsalle ta tashi sama sai ta yi.
Sai da ta kai daƙiƙa 10 a sama sannan ta zuwa ƙasa tana kai sara a haka har ta isa wajen wata ƙatuwar bishiya wacce girman bishiyar ya zarce misali. Jidaya ta ƙarƙare ta sheƙa ma bishiyar sara, jar uba, ai duk girman bishiyar sai da ta kille ta kil bishiyar ta zube a ƙasa, sai da ƙasa sai wani girgiza, sai Jidaya ta daka tsalle ta haye bishiyar ta harɗe ƙafa ta yi zamanta, lamarin da ya sanya Ahmad, Unad, Unais, Sarauniya Uzliya, Sadauki Fawan da Boka Ajriyan suka miƙe suka kama tafa mata. A ƙarshe suka isa gare ta suka sara mata suna cewa jinjina a gare ki uwar tawaye. Dukkansu a tushen bishiyar suka zauna. Bayan sun sami natsuwa sun ci abinci sun sha ruwa da guzurinsu, sai Jidaya ta ce dakaru ku sani a gobe za mu yi mummunan gamo domin sarki Zafir zai fito da dakarunsa domin murƙushe mu. Ta ɗaga ta ce amma zai sha mamaki domin zai yi karo da ajali. Cikin kakkausan murya ta ce tabbas karo da maza ba daɗi, amma ya zama na tilas sai mun kara. A ƙarshe ta ce mu nemi gurin kwanciya zuwa wayewar gari. Gari ya waye, rana ta fito, duhu ya yaye, dakarun tawaye sun yi ɗamara sun yi sahu sahu, sannan suka zura ma ƙofar birnin Zafar idanu. Kwatsam sai ƙofar ta motsa, sai wani ƙara mai tsawa, sannan aka busa ƙahon mutuwa, sai aka buɗe ƙofar. Jar uba, kamar farin annoba, tamkar tururuwa, haka dakarun ƙasar Zafar suka riƙa fitowa a bisa manyan dawakai tamkar giwaye. Dankali sai da aka ɗauki sa'an sa'a 4 dakarun ƙasar Zafar na fitowa suna jera sahu, sai ga suka yi sahu 40,000, tabbas yawansu zai kai miliyan 40. Dankali aka fuskanci juna aka fara hararan juna game da muzurai tsawon daƙiƙa 40 ana kallon kallo. Can sai aka ƙara busa ƙaho, take dakarun ƙasar Zafar suka dare gida biyu. Ai sai ga wani zabgegen mutum sadaukin maza tsananin muni tamkar dodo yana bisa toron giwa, kai da ganinsa ka san bai san komai face cinikin maza. Ya ƙare ma dakarun tawaye kallo sai ya kurara ihu. A ƙarshe ya daka min tsawa yana mai cewa kai tsinannu ku sani ni sarkin yaƙi Gabbar na yi rantsuwa kuma na yi alƙawarin cewa sai na kai gawawwakinku gaban sarki Zafir. Ya ɗaga murya ya ce shin za ku miƙa wuya ne in muku kisa cikin sauƙi ko ko za ku yi jayayya in muku kisan gilla? Jar uba. Kalaman sarkin yaƙi Gabbar sun ƙona ma Jidaya rai, ta fusata ta hasala ta ƙarƙare ta kwarara ihu wanda sai da dawakai suka ruɗe suka kama Zariya, bishiyoyi suka kama kaɗawa, duwatsu suka riƙa amsawa. Dankali. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Dakarun Tawaye littafi na 7. Yanzu dai ga littafi na 8, littafi na 9, na 10, na 11, na 12, na 13, na 14 har zuwa na kusan 16 a gefe muna kallon su. In Allah ya yarda kamar yadda muka muku alƙawari za mu dinga kawo muku shi complete duk bayan kwana ɗaya. Kun saurara littafin daga bakin dai Shari'a Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.